Wajibi ne tsaftace masallaci, kar a bashi da ƙazanta. Kai da jin wannan kasan bai kamata a bar wannan gudu da ƙazanta ba. Gun da yake da wannan fa'ida, ɗakin Allah, ɗakin Allah bai kamata a bashi da ƙazanta ba. Ko irin yana yana bai kamata a bar masallaci da shi. To da ka mutanen wannan gari, duk da na san kamar aikin 'yan agaji ne, amma dai wannan haƙƙi ne na kowa. Duk wanda izo ya share masallaci, wannan shi Allah zai ba lada. Kar abu masallaci da ƙazanta. Sannan ba a cini saye da sayarwa a masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai zo ice sai kaza, ku ce ka Allah ya baka riba a cikin, Allah ya karya ka. Kuma kar ku riƙa yadda, kar a bari masallacin nan a nan ne masu maganin gargajiya za su zo, ko wani izo ice ina da maganin shawara ko maganin basir, ku bashi. Ba a talla a masallaci. Tun da farko ma ku asasa masallacin ku a masallaci na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam sosai, kar a bari. Ba a ciki a masallaci. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda izo yana ciki a masallaci, ku ce Allah ya sa ka ba za ka gan shi ba. Ba ma maganar a yi ba, in ma har ya yi sitar baki ko ba a farga ba yayi, to a yi masa addu'a Allah sa ba zai gan shi ba. Kar a bari, ba a cikiya. Ba a bara a masallaci. Ba a masallaci, ɗakin Allah ne, bai kamata a je a yi kaskancin bara a cikinsa ba. Sau da yawa za ku ga wasu ba sa zuwa masallacin sallah, sai sun kududuro wani ma ba babu bace, sai ya zo masallacin ahli sunna wai ai masa bara, wallahi jiya bai ci abinci ba, ko jiya gidansa ba ai abinci ba. Da yawa ina cewa akan haka, a wannan da suke tashi yan agaji da sauran masu ɗauka su ma gidansu je wallahi wani ba a bayar ba, amma sai ɗauka ya bayar. To ba a yi dama, saboda da yawa an gane masallacin ahli sunna su suke ƙoƙarin haɗa taimako su ba wani, ba ku san shi ba, wani sai zo ya ce da kuma ku daga sai a haɗa ba su. To ba a yi. Ifatacan kwararo ibarar wanda yake a cikin masallaci ga zai je bashi, zai bashi. Ko haraba kan ku ruka bari ana muku bara a ciki. Ba a bara a masallaci. Ko me ko ɗan gari ne, ku bari ije, duk ba wanda bai sani ba a nan garin. Ije gidan kowa ibara, kai in kana so ka bashi, ko kuma in ka ji labarin yana yi ka ɗauka ka je ka kai masa, amma kar izo muku masallaci ibara. Na san insha Allah Tabaraka wa ta'ala da su limaman masallacin juma'a da aka naɗa, da za a naɗa, da su limaman masallacin kamar salatu na naɗa, na san dukkanin su jajirtattu ne wajen bin ƙoƙarin wannan suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala mun san ba za su bari waɗannan abubuwa ya wakana ba. Sannan kada ma a bari a riƙa muku suna a masallaci. Kar ku bari. Tun da wuri ma kar ku asasa masallacin ku akan gurin yin suna. To an hana suna a gida ma, balle a ɗauko shi kashi ɗakin Allah. An yi ba yi ba kenan. Dama kowa ya san Ahlus sunna ba sa taron suna na mutane na maza a taro a raɗa suna a gida. Ko kuma sai aka yi wata baya ba zani, sai kuma aka ɗauko abu aka kawo masallaci. Wani ma za ka ga wayo ne dan kai kashe kuɗi, zai sayo goron naira dabina naira 200 da naira 200 ta yaƙe, wai kawo masallaci da Allah masa haihuwa bayan sallah asuba. Wata ran ma wani ma za ku ga abun mamakin, baya zuwa sallah asuba masallaci, ba shi ba masallacin ba nasa ba ne, baya zuwa, bai ma yarda da ku ba. Amma abun mamaki wai an masa haihuwa dan kai kashe kuɗi, sai ɗauko sai goron dabina naira 200, ito muku da naira 100 wata ta yage, sai ya ce gashi da Allah ya masa haihuwa sunan ɗan Kabiru. Kar ku yarda. An hana a gida balle a masallaci. Saboda haka kar ku yarda, duk wannan tsaftace masallaci ake, haƙƙi ne, wajibi na tsaftace masallaci daga irin wannan abubuwa.